Bayan wannan, yan uwa, ya kamata mu yi godiya, mu sake harshenmu da godiya da zuciyarmu da wannan ni'iman da muka samu waɗannan ranakun da Allah ya raya mu muka rayu a cikin wannan ranakun. Kuma akwai cikin wanda suka samu ga makatar sun yi ƙoƙarin wajen ibada da addu'o'i daga umarni Allah da manzan Allah, sun yi ƙoƙarin sun gan cewa sun yi abin da Allah ya kallafa masu gurgudu.
Na'am.
Ba wa Allah abin da ya yi shi za saka masa, Malam Umar.
Na'am.
Shi sa aka fi so mutum ya roki Allah rayuwansa kumci da yana kara masa don ake alheri.
Na'am.
Don manzala sallallahu alaihi wasallam da kansa, shugaban talikai, wanda aljanna da shi za buɗe, amma yana su rayu baya su mutuwa baktata.
Na'am.
Saboda haka wannan rayuwar da muka samu, ya Allah, muna fata ka samu a daga cikin abubuwan da wanda ka yarda da su da waɗannan ayyukan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 da ya shuɗe.
Na'am.
Kuma Allah ka samu cika da imani, ka samu mu cika da imani. Kuma iyayenmu, ya Allah, Allah ka rahamce su, ka yafe masu, alhazai mu kuma Allah ya dawo da su lafiya.
Amin, amin.
Kuma shugabannin namu, Allah ka kama hannunsu, ka haɗa kansu. Waɗannan kuma da suka samu a gaba na kitinafi da zubar da gini ba gairi ba dalili, ya Allah ka fi kai ka hace su. Allah ka san yadda za ka yi da su, ka ba mu zaman lafiya, ka samu kuma ka shirye mu, ka samu kan daidai akan akidan kada ta Allah da bauta da iman da shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.